Sheikh Isa Ali Pantami ya fito kenan a APC, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a halin yanzu ba su taɓa tunanin Pantami zai fito takara a APC ba, domin kuwa ganin yadda yake cikakken malami. Kuma a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas bai kamata malamai su ringa shiga siyasa ba, ba don komai ba illa irin magun-magun ɗin da yake cikin siyasa. To tabbas bai kamata a ce malamai suna shiga cikin siyasa ba. Haka ne yasa wasu da yawa suke bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka kada Isa Ali Pantami ya tsaya akan wannan siyasa. To dai a yanzu haka Sheikh Isa Ali Pantami ya tsaya ya jajirce akan cewa zai fito takara a jihar Gombe, wanda mutane da yawa sun san cewa a yanzu haka 'yan Gombe suna marhaban, suna lale ga Malam Isa Ali Pantami. Domin tun kafin ya fito wasu da yawa suka yi ta kira gare shi akan ya fito ya tsaya gwamna a Gombe, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas kiraye-kirayen da suke yi ya isa kunnensa. Hakan ne yasa a yanzu haka ya fito gwamna a jihar Gombe. A yanzu haka dai mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda wasu da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka kowa ya fito ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani a yanzu haka Sheikh Isa Ali Pantami ya fito wannan siyasa, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ya kamata a ce a ba shi shawara kada ya fito. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas dama kamata a ce malamanmu su ne a kan siyasa, domin sun san addini, haka zalika kuma sun san abin da idan suka yi babu kyau. Hakan ne yasa wasu da yawa suke ganin cewa tabbas idan su ne shugabanninmu, to tabbas za su yi abubuwan da ya kamata ba tare da sun aikata abin da bai kamata ba. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa hakan ba zai sa su aikata abin da ya kamata ba, kawai sai dai Allah ya ba su ikon aikata alkhairi, domin ko ita zuciya ba ƙashi ne da ita ba, a yadda mutane da yawa suke ta bayyanawa kenan. Kuma kai ma mai sauraro, a halin yanzu na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan lamari na fitowa takara da Sheikh Isa Ali Pantami ya yi a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan takara da ya fito takara ce wadda ya kamata a ce ba shi ne zai fito ba. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas ma idan har ya fito ba laifi ba ne ba, kamata ya mai fatan alheri, haka zalika a jinjina mai kuma a roƙa mai Allah ya ba shi ikon cin wannan siyasa da ya fito, ya kuma ba shi ikon yi wa mutane abin da ya kamata, abin kirki kenan. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Haka zalika mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda kake gani ya kamata a ce a yanzu haka mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara ci gaba, haka zalika an ƙara samun yarjejeniya tsakanin malamai da kuma 'yan siyasa, sakamakon yadda ake ganin cewa tabbas idan malamai suna gaya wa 'yan siyasa abu za su ɗauka. Wata shawara za ka bayar akan fitowar Sheikh Isa Ali Pantami takara a jihar Gombe? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.